Assalamu alaikum masu kallo, kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. Sunana Amir Abdullahi Kima. Yau muna tare da babban bako, jigo a cikin tafiyar jam'iyyar PDP a ta jihar Katsina. A ranka ya daɗe, ko za ka iya gaya mana sunanka da kuma mukaminka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Injiniya Dr. Mutaka Rabi Darma, kuma ɗan jam'iyyar PDP ne a jihar Katsina. Ni ne sakatare na Elders Committee na PDP na Katsina State, kuma ni ne chairman na Elders Committee na PDP na Katsina Local Government. Kuma a ala Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sa ni a zaman da nake yanzu malami ne mai koyarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ina da wurin taimaka ma al'umma wanda ake kira Pleasant Library and Book Club, wanda ake kira PLBC. Wannan shine ni kowa ne.
Mun ji an ce za ka taimaki ɗalibai musamman wajen ɗaukan nauyin karatunsu kamar yadda gidauniyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi. Ranka ya daɗe, ko me ya ja hankalinka?
To, ba ni zan ɗauki zan taimaka ma ɗalibai ba, zan ɗauki ɗawainiyar su. A'a, gidauniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ita ce za ta taimaka ma almajirai ta ɗauki ɗawainiyar su kamar yadda suka yi a Kano, kamar yadda na ji shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa cewa zai yi a jihohin Arewa gaba ɗaya. Shine na kira mutanenmu na jam'iyyar PDP na ce, to kun ga wannan gara ba sai kada mu bari ta kuɓuce mana. Wannan mutumin zuciyar shi ta ta'allaka ga taimakon al'umma. Shi kuma siyasa, ɗan siyasa mai son ya taimaka ma al'umma, to taimaka mai za a yi ya taimaka ma al'ummai, saboda daga yau ba wanda ya san abin da zai faru gobe. Shi yasa muke bukatai kamar yadda suka yi gidauniyar Kano suka tallafa ma yara suka tafi suka yi karatu wani wuri, mu ma ya taimake mu ya zo Katsina a gidauniyar Kwankwasiya ta Katsina State wadda za mu taimaka ma yara 'yan jihar Katsina su je su yi karatu, ko da ba mu samu suka hita ƙasa waje ba, a ɗauki yara masu ƙwazo da hazaƙa daga makarantun gwamnati a kawo su makarantun kuɗi waɗanda za a yi ba su kulawa ta musamman da karatunsu. Saboda ni na taɓa yin irin wannan scholarship ɗin a can baya. Bayan na gama aiki na, na dawo gida, kuɗin da aka bani kuɗin sallama wanda ake ce mu gratuity, na ɗauke su na saka su a wurin scholarship. Muka yi kira yara daga makarantun gwamnati suka zanna jarabawa, su 700 da wani abu suka zanna jarabawa. Muka samu yaro 152 wanda suka ci jarabawa da muke so daga 50 abin da ya sama. Muka ɗauke su muka kai su public private schools ɗin, suka yi karatun a private schools ɗin. Waɗannan yaran 152, cikin hukuncin Allah sai muka gano yanzu cewa kusan 148 ko da shida ko da takwas sun samu har sun gama secondary school ɗin, suna ma university, suna jami'o'i yanzu. Sai muka ga tunda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da wani tsari irin wannan a Kano, kuma ya ce zai yi shi ko ina a Najeriya, mu ma jihar Katsina ya kamata mu amfana da wannan abu. Shine muka haɗu muka fara mute-mute, muna ta ƙoƙarin mu haɗa kai yadda za mu zo har sai mun yi nisa tukun da shirye-shiryenmu, sannan mu je wurin shi mu ce mai ga shirinmu, ga yadda muka yi, ga yadda aka yi, ga yadda muke so a zo a yi mana, gashi gashi. In akwai gyara sai su ba mu gyara. Amma fa ina so mutane san cewa ba muna yin shirin nan bane kawai ido rufe. Dama muna da masaniyar kamar yadda ake yin shiri international standard da sauran irin waɗannan shirye-shiryen. To wannan shine babban abin da muke so cikin hukuncin Allah, in Allah ya taimake mu, mu ma mutanen jihar Katsina mu samu mu ci gajiya, mu ci more wannan Kwankwasiya Development Foundation.
Sai a ce harkoki daban-daban na taimakon al'umma, musamman ɓangaren kamar noma, ɓangaren samar da sana'a, me isa kuka fi mai da hankali akan a ilimi haka? Me muhimmancin haka?
To, na farko dai ina so in tabbatar maka da cewa ɗan adam baya zama ɗan adam sai yana da abubuwa guda uku: lafiya, Sai kana da ilimi, sai kana da wata ƙwarewa. So nan inda ka zo ka iske ni, inda muke wannan interview da kai, nan center ce ta mai suna Umar Musa Yar'adua Capacity and Capability Development Center, Human Development Center sunanta, inda muke ba da ilimi mu kuma ba da skills, har da sana'a aikin gona da sana'a noman rani da sana'a ta sauran aikace-aikace kamar walda, kira da sauran irin waɗannan abubuwa. So mu mun yadda da cewa in dai kai ɗan siyasa ne, to gurinka shine ka ci gaba da ka ci ma al'umma gaba. So ilimi ba ɗan adam shi mai da ɗan adam ya zama mutum shine rayuwar ci gaba. Kuma ni na lura na gane Malam Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi gurin shi kenan na ci gaba da taimaka ma al'umma. Eh, ƙwarai da gaske ra'ayi na zo irin nashi. Ina son mutane su gane wani abu. Ɗan siyasa, in dai ɗan siyasa ne, to ku kyala ɗan siyasa mai neman mukami. Duk ɗan siyasa wanda shi kawai gurin shi ne mai neman mukami, ko ya sawu ya kawo kuɗi ko wani kaza, ko kawai gurin shi ne. Of course duk siyasar duniya da ma mukami ita ce neman, ita ce tushen siyasa. Amma mai wanda kawai zuwa shi zai yi ya nemi ya samu mukami, to in ka bashi mukamin nan kuka zaka da shi wallahi. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni na yadda ya ɗauka a zuciyar shi cewa babu ɗan iska, duk ɗan adam yana da karama wadda Ubangiji Subhanahu wataala ya bashi. Shi yasa yake ɗauko 'ya'yan talaka yana neman mai da su daidai da 'ya'yan mutanen da ke kallo 'ya'yansu ne kawai 'ya'yaye. Wannan shine tunani na, kun shine philosophy ɗina ni na rayuwa.
Mai gida, ya sunanka ne?
Sunana Tukur Ɗahiru Suleiman Runka.
A ko zan iya sanin a ina muke a nan?
A nan muna cikin garin jihar Katsina, roundabout ɗin Daura.
Shin ko kana da labarin gidauniyar jihar Katsina da haɗin gwiwar Injiniya Muttaka Rabe Darma suna shirin tallafawa 'ya'yan talakawa a jihar Katsina domin samun guraben karatu a ciki da wajen Najeriya?
Dan mu a nan jihar Katsina, in ka tambaye mu waye Kwankwason mu, muna iya ce ma Injiniya Muttaka Rabe Darma. Dan a baya taɓa yin irin wannan shirin lokacin da aka bashi kuɗin shi na sallama daga aiki, fensho kenan da ake cewa, ya zo ya ɗauki mutane akalla kusan 200 da wani abu, ya biya musu kuɗi daga makarantun gwamnati zuwa makarantun kuɗi, wanda yawancinsu yanzu haka ina da tabbaci suna makarantun jami'a suna karatu.
Abrazak Asim, Baba, kana da labarin gidauniyar Kwankwasiya da gamin gwiwar Injiniya Muttaka Rabe Darma ta yi shiri na musamman wajen tallafa 'ya'yan talakawa domin kai su makarantu masu inganci da kuma ba su tallafi zuwa jami'o'inmu na cikin gida wajen Najeriya? Shin ko kana labarin haka?
Gaskiya ina da labarin haka, kuma ina jin na yi murna da farin ciki da jin daɗin wannan gidauniya da aka yi haɗin gwiwa. Alhamdulillahi, ina tabbatar muku da cewa na yi farin ciki, na murna 100%, kuma Allah shi mana jagoranci, Allah kuma shi ƙara taimaka maku akan wannan tallafi da kuka ne yi. Alhamdulillahi.
Sunana Abubakar Muhammad.
Shin kana da labari gidauniyar Kwankwasiya ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da take fitar da ɗalibai waje domin ƙaro karatu, cewa a nan ma jihar Katsina Injiniya Muttaka Rabe Darma ya gayyato wannan gidauniya domin a tallafi 'ya'yan talakawa na jihar Katsina? Kana da labarin haka?
Eh, gaskiya ina da wannan labari.
Wanda ban mantawa, a lokacin da muka gama secondary school, lokacin Kwankwasiya ya ɗaukan mamu alƙawalin cewa duk wanda ya ci 5 credit, 5 credit, ɗan talaka ko bai da ko sisi, nan ya zo ma a wannan Alƙalam University ya kafa gidaje inda yaran talakawa baka da ko sisi, ɗanka zai mallaki digiri ya kuma haddace Alƙur'ani kuma ya hidda mutane waje. Saboda yanzu ginin na nan ana amfana da shi, ko gwamnati bata ɗauki yara suka zo suka yi karatu Alƙalam ba, duk wani ɗan Kano nan indigene idan ya zo, wallahi nan yake kwana. Ga ruwa, ga sola, ga wurin cajojin waya, yara su samu ilimi mai inganci. Kuma za ka gama wannan makaranta za ka haddace Alƙur'ani, wanda duk wani ɗan musulmi ya hadda shi waje. Sannan kuma waɗanda suka fita waje, akwai waɗanda suka je suka wa orthopedic, yanzu su ne suka dawo Najeriya suna taimakon mutane. Kun ga ta wannan hanyar gaskiya mu mun ji daɗi, saboda ko ba mu samu ba ɗan uwanmu ya samu, to ta haka insha Allahu za a taimaka mu.
Sunana Ibrahim Abdulmuni Ƙofar Dirbi.
Kasancewa yanzu Injiniya Muttaka Rabe Darma shi ma ya gayyato wannan gidauniya jihar Katsina domin a tallafi al'ummar jihar Katsina, kana da labari?
Ina da labarin ta.
To ya kake ji a ranka?
A gaskiya wannan abu ina jin gaskiyar magana, Allah ya ƙara kawo mu irin wa'annan mutanen masu son ci gaban jihar mu da ƙasa baki ɗaya.